Bincike, takun farko, bincike, takun farko, bincike.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Takun farko. Takun farko. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike. Bincike.
Ko da ba kya magana, na san za ki iya rubutu. Ki rubuta min ina kika ajiye memory din.
Bincike. Takun farko.
Ba ni da lokacin da zan bata.
Bincike, bincike, bincike.
Na fuskanta kina da taurin kai.
Bincike.
Ba ni da lokacin da zan bata, ki yi abin da na saki kawai. Ko na faɗa maka ko ban faɗa maka ba, Na san dole ne ka kashe ni. A rayuwata ina son mutum mai taurin kai. Ki sani ba zan kashe ki ba yanzu. Zan je in dawo. Zan kawo gawan mahaifiyarki tukuna sannan in kashe ki. Don Allah kar ka kashe mahaifiyata, ba ta san komai ba. Zan faɗa maka inda na ɓoye. Yana cikin jakata na kayana a cikin gidanmu.
Zan faɗa ma, zan iya kashe ka a kowane irin lokaci, baka yadda ba, shi yasa kake yawo da hankali na?
Bincike!
Na gaya miki ban san wanda ya kashe mijinki ba, kuma ban san hanyar da zan bi in taimaka miki ba. Me yasa kike hukunta ni akan abin da ban da haƙƙi?
To idan baka sani baka sani, maƙiyina ya dawo gari, ka kasa kenan, ka zo gida kana bacci. Eh, saboda mun taimake ka a lokacin da kake buƙatar taimako ko? To idan baka sani baka sani, ba na yafiya, ba na manta ranar ɗaukan fansa, ba a cin amana ta a kwana lafiya.
Yi haƙuri, kina ji? Yanzu me kike so a yi? Me kike so a yi?
Kaji, ina so ne ka taimaka min. Idan kuwa ka ƙi ka taimake ni, to fa zan haɗa da kai sai na ga bayanka. Saboda ni ba a cin amana ta a wanye lafiya, kuma ba a yaudara ta a gagalau wallahi.
Na sani Hajiya, amma bai kamata ku sani a cikin wannan rigimar taku ba, saboda ni mutum ne mai mutunci. Bai kamata ba.
Mijina ma mai mutunci ne. Kai ka ɓarar da mutunci, kai ka zubar masa da mutuncinsa saboda biyan buƙatarka da cikar burinka da samun manufa irin naka.
Ina ji a jikina kamar dangina suna son ganina, kamar suna cikin damuwa. Ina so in tuna a ina suke, balantana in je in kai musu ziyara.
Ki yi haƙuri. Za ki ga iyayenki, kin ji ko? Kuma in sha Allahu duk abin da kika tafi kika manta shi, to zai dawo, za ki tuna shi, kin ji ko?
Bincike, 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 bincike.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Ina so in san ya aka yi na ɓata, hatsarin mota ne ko kuwa wasu ne suke farautar rayuwata? Ina iyayena suke? Wane hali suke? Suna raye ko ko suna a mace? Ko ko iyayena ne suke farautar rayuwata? Allah ka ga halin nan da nake ciki. Allah ka fitar da ni. Allah ka fitar da ni daga cikin duhun da nake ciki.
Amin ƙwai am, amma kada ki ƙara magana irin wannan magana akan iyayenki. Kin ji ko? Ai iyayenki ba za su taɓa yi miki irin wannan mummunan abu ba. A radun Allah duk inda iyayenki suke hankalinsu yana tashi a yanzu, neman ki suke yi. Lafiya? Me yasa zaka shigo mana gida ko sallama babu?
Ina da dalilin zuwa. Abin da nake so shi na gani, shi na biyo in zo in ɗauka.
Wani irin abin da kake so? Wani irin abin da kake so ne? Mu ba kiwon kaji muke a cikin gidan nan ba. Ba ma kiwon komai a cikin gidan nan. Me zai saka shigo mana gida babu sallama?
Wannan ita nake so kuma ita zan ɗauka. Ko ana ha maza ha mata sai na tafi da ita.
Wallahi a fewai, wallahi, wallahi a fewai, a waɗi fewre wallahi, a he'a wallahi. Wallahi kai dai wallahi tallahi Allah ya shirya ka.
Wannan ita ce matar da nake so kuma nake muradin aura a cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka ina so ku shirya. Idan kuma kuka ƙi, to wallahi Tallahi zan ɗauke ta ku da ganin ta har abada.
Kai, wallahi tallahi, wallahi a he'a, wallahi a waɗi fewre, wallahi a he'a. Kai, wannan wani irin bala'i ne wannan ne?
Wane ne wancan ɗin?
Kawai shaiɗanin mutum, kawai shaiɗanin mutum, ka riƙa shigo mutane gida, sai ka ce ka huri ba ko sallama ba ka yi a gidan mutane. Modibbo, Modibbo, kai Modibbo, wala barka.
To me ya kawo shi gidan nan? Bayan kuma an mai iyaka da nan gidan.
Wai wannan yaron baƙo wannan da ya gani shi kenan akan shi ya zo gidan nan.
To yaushe alaƙa da wannan baƙuwa? Har ga da baƙo bayan ko ba ta fita ko nan da ƙofa.
Yo, ina zan sani, Joro? Ina zan sani? Kawai ganin shi ne ya zo fa. To gaskiyar magana, Joro, ko gaskiya kamata a yi wa tufkar hanci.
Kuma shi yaron nan in ya sa abu a gaban shi ba wanda ya sai hana shi.
Gaskiya Joro, ina jin tsoron kai ya cutar da yarinyar nan ba.
To yanzu mai mafita? Ina wuri.
Ni yanzu abin da nake ga ya kamata, kawai yarinyar nan a sallame ta kawai ta tafiyarta.
A bai kamata ba. Muna aikin alkhairi kuma sai mu bar shi kuma? Ai bai kamata haka ba. Kawai abin da za dan je in samu baban shi in ja mai kuɗi. Idan baka ban shimfiɗa mai wannan goron kawai shi kenan.
Shi kenan Joro, shi kenan ma, a yi hakan ma kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
A yi hakan. A yi hakan kawai ma.
A yi bincike, bincike, a yi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Da sun yi yawa a ƙasa. Kullum ka ji an kidnapping a can, ka ji an yi fyaɗe, ƙananan yara, sace-sace da abubuwa mabambanta. Duk da ƙwarai kuwa, of course, muna ƙoƙari, jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin an kawo ƙarshen waɗannan abubuwa. Kuma gwamnati ma tana iya bakin ƙoƙarinta, to amma abubuwan ne sun yi yawa. Abin ya yi yawa, sannan mu ma kanmu kuma sai mun ƙara dagewa, mun ƙara tsarkake zuciyarmu. Sannan sai mun
Barka da hutawa.
Yau barka dai.
Alhaji, ina so mu ɗan yi wata magana ne.
Ina jinki.
Ni kan ya maganan canjin mota da kace za ka mun?
Na fasa.
Bincike.
Kuma ka ce maganan zuwa umaran Hajiya Umma. Kuma turan da aka yi magana ka yi shiru baka ce komai ba.
Shi ma duk na fasa.
To saboda me?
Saboda kuɗi na ne. Kuɗi dai nawa ne. Kuma na ce ba zan yi ba. Sai a ƙyale ni.
Bincike. Takun farko.
Wato ke baki da wata damuwa kawai sai dai a ɗauki kuɗi a baki ki kashe ki ba wa 'yan uwanki. Baki san damuwar da mutum yake ciki ba, baki san wani abu ba, ke kawai a baki ke da 'yan uwanki.
Kawai dai Alhaji, ba wai wani damuwa ba ne da dame ka, kawai kai dai kawai ka shirya ka ci min mutunci ne kawai ka sa 'yan uwana su dinga min kallon maƙaryaciya a cikin family kawai.
Wato na kula ke damuwar ki kawai a ɗauki kuɗi a baki. A baki ki ba 'yan uwanki. Baki san damuwar da mutum yake ciki ba. Baki san a wace irin rayuwa mutum yake ciki ba. Baki san komai akan a'a menene musabbabin ma me wani irin hali mutum yake ciki. A'a, ke kawai a ɗauki kuɗi a baki ke da 'yan uwanki shine damuwarki.
Ka yi haƙuri Alhaji. Ban san kana cikin wata matsala ba. Inda na san kana cikin damuwa ni ma ba zan zo da wannan maganan ba. Da Allah ka yi haƙuri. Kuma Ina so ka kwantar da hankalinka. In dai akan maganan siyasan nan ne, insha Allahu kamar kai ka ci zaɓen nan. Kana da sanin irin raba ma mata jari da muka yi da maza birni da ƙauye. Insha Allahu wannan lokacin kai zaka cin Allah ya yarda.
Ni ba damuwata ba kenan.
Bincike.
Damuwata shine wankin hula ne yake neman ya kai ni dare.
Kamar yaya, Alhaji na?
Iyakacin abin da zan iya gaya miki kenan. Sauran kuma abin da ya shafe ni ne.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya yaye maka.
Amin. Ya fi dai sauƙi.
Allah ya rufa asiri.
Kinga. Tafi da shi.
Bincike, takun farko, bincike.
Wato na fahimci cewar abin da muka raina shine yake neman ya tsole mana ido.
Honorable, ban fahimci abin da kake nufi ba. Me kenan?
Abubuwa sai da malmalewa suke ta yi. Suna ta tafiya ne ba a kan gwadaban yadda muka tsara su ba.
Bincike!
Haka ne, amma ina so ka tuna cewa kowace irin tafiya ta gaji haka.
Takun farko.
Amma abu mafi muhimmanci da abu da aka fi nema a tashin farko idan za a yi abu mai muhimmanci irin wannan shine a nemi sa'a da nasara a tafiyar. Kuma alhamdulillahi mun nema, insha Allahu za mu dace.
A aikata gaskiya a sai da gaskiya yana da daɗi.
Alhaji Kallamu.
Honorable.
Zan iya yin komai akan kujerar nan.
Honorable, babu wani abu mai muhimmanci da yake ginuwa ta sauƙi idan ana so a yi shi. Sannan kar ka manta masu magana sun ce faɗuwar gaba asarar namiji ce. Na san kuma kai ba za ka so ka zama a cikin mazan da za su zama asararrun maza ba. Sannan ina so ka sani cewa ni Alhaji Musa Kallamu ina tare da kai 1000 bisa 1000, ba wai 100 bisa 100 ba, 1000 bisa 1000 a wannan tafiyar. Menene? Sa'a ce da nasara mun nema. Na san insha Allahu ba za mu faɗi ba a wannan gabar. Nasara da sa'a tana tare da mu.
Ta ciki ne za a gane gaskiyar lamari ko wani hali.
Wato yana maka godiya sosai bisa goyon baya da ƙwarin gwiwa da kake sanya ni a duk lokuta. Ina ƙara godiya.
Babu komai, Allah ya bar mana zumunci ya kuma ba mu sa'a da nasara akan abin da duk muka sa gaba. Ya ci gaba da tsokane mana idan 'yan iska da ƙananan 'yan bani na iya, wato mutum da aljan, duk wanda zai zo ya sa mana ido, Allah ya cike idan ɗan iska, kowa ya huta.
Allahumma amin.
Yanzu idan mun tashi daga nan ina za mu nufa ne?
Makarantar sakandaren 'yan mata mana. Can za mu je mu kafa musu gwamnatin mu a cikin zuciyarsu.
Wannan shine za mu fara raba musu aiki kenan.
Mun zama hasken rana.
Ko kuma hantsi leƙa gidan kowa ba. Allah ya ba mu sa'a. Honorable nawa.
Shin kai wane ne? Kai wane ne zaka shigo mana gida kana kalle kalle har kana neman ka shiga mana ɗaki?
Kar ki fusata ni, abu guda na zo ɗauka kuma na ɗauka zan ƙara gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu dan Allah dan Annabi ba za ku daina bibiyan mu ba? Ba za ku daina bibiyan mu ba? Na san ka san dalilin da yasa kuke neman rayuwar Sahailat. Dan Allah dan Annabi ka faɗa min shi. Ko menene ni kuma zan tirsasa ta, zan karɓa in baku abinku da hannuna. Dan Allah ku rabu da mu.
Ba ni da amsar wannan tambayar taki, kawai ki bani abun da na zo ɗauka kawai. Mu je!
Zan tarwatsa miki kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Wayo Allah na. Wayo Allah na, za su kashe min idan na shiga uku. Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Thank you. Good job. Kai aiki mai kyau. Wannan shine jakarta?
Eh, ita ce.
Ka tabbata jakarta ne?
Na tabbata, saboda mahaifiyarta ce ta ɗauki jakar da hannunta ta bani.
Good. Kai wani irin wawa ne. Kai wani irin wawa ne. Kawai daga baka jaka ba za ka bincika ba, sai kawai ka tashi ka ɗauko. Wannan jakan da ke nufi?
Sorry mai gida, ai baka gaya mun haka ba ne. Ka ce kowace jaka idan na gani na ɗauko. Shine dalilin da yasa na ɗauko wannan.
Get out.
Get out!
Lokaci ya da za ki mutu. Ni zan kashe ki da hannayena. Za ki mutu. Za ki mutu. Za ki mutu.
Yawwa ɗan lawa.
Malam, ina son magana da kai. Akwai buƙatar ka kalle ni ka saurare ni.
Wai da Allah me kake ji da shi ne? Me kake takama da shi? Allah ka faɗa abin da za ka faɗa.
Kaga malam, ba ruwanka. Ka bari in sanar da shi abin da nake so in sanar da shi.
Isko, Mamuri.
Takun farko, takun farko, bincike.
Ina jin ka. Abu da Nana. Domin ita nake so, domin zan iya komai a kanta.
Ka san wane ne ni kuwa?
Me haka? Kai, ya isa. Me haka? Kaga fa, kar ku kalla kaman ina muku shiru ku ɗauka kaman bana son shi. Ina son sa saboda shi dan uwana ne kuma jini na.
Takun farko.
Ba a amfani da ƙarfi domin samun zuciya.
Bincike, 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 takun farko. Takun farko, bincike.
Dan fita ne wai.
A'a. Ai na san babu inda zaka je, gurin ta zaka.
To Hajjaji, kifi suke wannan ƴar kwalle, kin san ai dole sai dai a je gurin.
Wannan kwalliyar dama?
Masoyiya.
Wannan kwalliyar dama yadda na ga dama an caɓa ta, na san cewa ai nata ne. To dan Allah ya je a miƙa mun gaisuwa.
Ba damuwa, za ta je insha Allah. In oga ya fito ya zo a ce masa na fita.
To ba matsala.
Dan je na dan, amma kake ce masa kawai na je cikin gari.
Aha, ba to sai ka dawo lafiya.
Sorry oga. Kar ka jiwa kanka ciwo oga.
Bincike!
Wane ne shi da zai sa hannu ya mare ni bayan bukaken maganganun da ya faɗa min?
Ba kowa ba ne face talaka wanda bai wuce bawanka mai yi ma hidima ba.
Talaka? Talaka ya samu ƙwarin gwiwa da zai sa hannu ya mare ni? Ba zai yiwu ba.
To yanzu oga, ya kake so a yi da shi?
Bincike!
Wannan aiki na ne. Ku bar min komai a hannuna.
Me yasa kake shiga rigima dalilina?
Bincike!
Saboda ina son ki.
Kana so na?
Tabbas ina son ki.
Har abada?
Har abada. Kina so na?
Ina son ka. Amma soyayyar da nake maka ita ce za ta kasance soyayya ta gaskiya da gaskiya. Ka zama jinina, ba zan iya tafiya babu kai ba.
Ki aure ni Nana, dan Allah. Mu kasance inuwa guda. Dan Allah. Please. Please.
Har abada.
Why?
Ka daina rayuwa a mafarki, Amir. Dan Allah, dan Annabi. Ka daina dawo da abin da ya wuce.
A yi bincike.
Kai cancelling da ko?
Wallahi ban yi cancelling ba. Abin gaba ɗaya ya ci tura sakamakon matsalar network da nake fama da shi a wannan satin.
Kar ka damu, zan buɗe ma hotspot ɗina yanzu za ka yi connect.
Ok.
Yawa, password ɗina ka sa 30 guda shida.
Na yi cancelling, kaga kuwa yayi.
Zai yi mana, ai a matsayina na magidanci ina alfahari da C1 data daga gidana har zuwa ofis ɗin da nake aiki.
Wannan gaskiya ne.
Ni ma a matsayina na matarsa, C1 data shi yake ɗebe min kewa a gidana in shiga social media a duk lokacin da nake buƙata.
Ni ma a matsayina na ɗalibar makaranta ko a hostel da C1 data nake amfani.
Kaga C1 data ɗin nan duk gaba ɗayan mu da ita muke alfahari.
Na ga tabbaci C1 data.
Ina masoya, ina gabatar muku da gawartaccen kamfaninmu ɗaya tamkar da dubu, C1 data.
C1 data, data ɗaya tamkar dubu.
Ina 'yan social media, online business, browsing kake buƙata? To ga dama ta samu. C1 data za ta baka daman siyan data mafi sauƙin rahusa.
C1 data, data ce mai sauƙi, sauri da kuma biyan buƙata.
Muna sai da datan MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Ba a nan muka tsaya ba, muna sai da exam card, NEPA bill da kuma TV subscription.
C1 data.
Za ku iya samun mu a Play Store da kuma App Store.
C1 data.
C1 data.
Kada ku bari a baku labari.
A yi bincike, bincike, a yi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Ki haƙuri, kwantar da hankalinki, ba cutar da ke zan ba. Lallaɓa ki zan yi dan ke tamkar kadara ce a gurina. Kwantar da ki buɗe idanki, ki kuma kwantar da hankalinki, ba cutar da ke zan ba. Sace ki zan yi kamar yadda aka sato ki. Kin ga, in kika wani yunƙiri za ki rasa ranki ko in ce za mu rasa ranmu.
Bincike! Takun farko!
Ki daina farin ciki, domin na zo ne zan kulla business da ke kamar yadda suka kullo business da ke. Kuma akan haka za a iya yunkurin kashe mu ni da ke. Domin idan kika nuna taurin kai a can kamar yadda kika nuna a nan, to tabbas Da ke da mahaifiyarki taku ta ƙare.
Ina take?
Tana mota, Alhaji. Za mu iya zuwa ka ganta? Me hakan yake nufi, Alhaji?
Mai fahimtar ka ta baka.
Shine ban gane ba.
Bincike!
Babu sauran yadda a duniya. Kuskure ne ka yadda da mutum sama da yadda za ka yadda da kanka.
Alhaji, cin amana ta za kai?
Bincike.
Kamar yadda ka ci amanar Honorable, ka cuce shi, ka yi ƙoƙarin kashe shi. Gadar zare na shirya maka, ka kuma samu kawo kanta. A yau zan kashe ka domin kada ka samu damar da za ka iya zama barazana a gare ni.
Ke, tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Mota tana waje tana jiranki.
Modibo. Kai, Modibo. Dan Allah don Annabi kai haƙuri.
Dan kika ce za ki hana ni tafiya da ita, to yanzu nan lahira za ta yi baƙuwa.
Dan Allah Modibo kai haƙuri. Gaɗa munyal ga Allah ga Annabi jo. Ga Allah gaɗa munyal.
Tashi mu tafi.
Wai me kake nema na da shi ne?
Ba ni da lokaci. Ba na buƙatar wata doguwar magana. Ki tashi mu je ko kuma ta zama gawa yanzu nan. Tashi mana!
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya, a yaɗa karya babu daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa. Allah maganin abin da ya zama